Muni. Bayan haka ta fara baka mama, tana cikin wahalar zafin naƙuda, amma ta ce ki bai ma yaron ki mama. Wani lokaci haka za a zo a kama maman, a ja a tatse, ko a tatso shi, a tatso, tana rintsa ido, sai ta ce muku, "Ah, ko ƙara mana, zai ishe shi." Ta san wahalar da take sha, amma tun da kai za a bai ma nonon nan, wai tana maganar zai ishe ka, a ƙara, a baka ka sha, har ya kai watakila ka zo kana kama. Wata uwar bakin da za ka kama ka tsotsa ya yi miki, ya yi gyambo, haka za ta baka dole. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tana rintsa ido. Mun yi wata ‘yar uwa, wallahi duk bakin nononta kansa ya kama, ga miki ga kuma jaririya. Wallahi haka za ta ɗauke ta, tana jan maman nan, ‘yar uwan nan tana ihu, amma ba ta fisge ta a jikin maman sai ta sha ta ƙoshi. Tana cirewa ta ce alhamdulillah, sai kuma ta sake dawo da ita wannan gefen. Na ce mata a'a, ki ta ce to ya zan yi, wa zai bata? Uwa kenan. Wani lokaci har mutuwa ta kuka saboda tausayi. Kai ne fa, ni ne fa. Tana baka mama ka bunka mata tusa mai wari, ko ba yi? Ta taɓa hurgar da kai, ka ji min kaza kaza, ka bunka min tusa, ba ka yi? Sai dai ta yi dariya. Kai kashi ta wanki, kai fitsari ta wanki. Baka da lafiya, ba ta da lafiya. Shi yasa wani hadisi, wani sahabi yana tambayan Annabi, a duk duniya wa ya kamata in kyautata ma fiye da kowa? Annabi ya ce mahaifiyarka, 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 sai babanka, sai kuma na ƙasa, na ƙasa, na ƙasa har mahaifiya. Sanda Annabi ya ambace ta sau uku. Idan Allah ya ma arziki, kana da su dukkan su biyu a raye, wallahi kar ka yi kuskure ka faɗa cikin danja, ka je ka same su, ka kyautata musu, ka gina musu muhalli, ka saya musu duk abin da ake wa ɗan adam yake jin daɗin rayuwa, kai musu. Ka jira naka. Shekara fiye da 5 mun yi wannan nasiha a lokacin tahajjud a wannan masallacin. Muka ce, na ce wa mutane, duk abin da kai ma iyayenka, in dai Allah ya raya ka su sun tafi, to ka jira kai ma ‘ya'yanka za su yi ma the same abin da kai musu. Ai Allah ba azzalumin kowa ba ne. Da muka gama nasiha, na fita a sai ya zagayo yana tsaye a nan, ya ce, wane, na san baka san ni ba, ban san ka ba, amma idan da ka san ni na san ka, zan ce wannan wa'azin da kai da ni kake yi, amma wallahi baka san ni ko baka san abin da ya faru da ni ba. Wa'azin da kai ɗin nan ya dawo kamar wato da ni fa kake maganan nan. Ya ce Allah ya hore min arziki fiye da Allah ya rufa min asiri kai kan kawai a taƙaice, amma wallahi ban san kowa ba daga matana sai ‘ya'yana sai dangin matana, iyayena ne banza da su. Ya ce ka san wani ikon Allah, abin da ka faɗa shi ne yanzu, sai yanzu ne tunani ya zo mun, nake tuna abubuwan, nake reflecting abubuwan da suka faru. Ya ce yanzu Allah ya ƙwace arzikin gaba ɗaya a hannuna, ban da komai, inda ka gani na yanzu babu, am zero.
Sai ya azurta ‘ya'yana suna, wallahi na sun yi karatu, alhamdulillah, kuma suna da aiki, suna aiki a wurare muhimmai wayanda su dai da talauci kam, masha Allah, sun yi bye bye, su yayi yamma, sun yi gabas, sun yi arziki malam. ‘Ya'yana da na haifa na halalina ni kuma yanzu na yi down. Ya ce, wallahi ka san wani abu? Wallahi sai na kira ɗayansu in ce, to ba fa abinci, sai ce, "Daddy, I'm coming. Haba, please, I'm coming now." Suna taima matansu da 'ya'yansu da dangin matan ne sun abandoning ɗina. Wai roƙonsu nake a ɗan taimaka min da buhun shinkafa. Ya ce, to ban gane yaren ba, sanda yanzu da kai wannan wa'azin a sai ni na jawo ya, ni yanzu abin da ya kawo ni wurinka, yaya zan yi? Na ce, wallahi ban sani. Ina iyayen naka suke? Yace duk sun mutu. Na ce, to ban san me za ka yi ba. Yanzu abin da za ka yi, je ka kama istighfari.
Ga wani na shi musulunci.
Allahu wane ne? Tashi, tashi, tashi. You want to embrace Islam? Did you hear Hausa? Oh, you want to embrace Islam? Yeah? Okay, say ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha illallah. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. MashaAllah. So from now you become a Muslim, like everybody here. So there is no any difference between the Imam of this masjid, you, me that I'm talking to you, and the other Muslim brothers and sisters. We are all the same. No tribe, no anything. Hausas, Igbos, Yorubas, Fulanis, Kanuris, Igala, Ibra, Muslim, Muslim. Anywhere. You and the Arab in Saudi are the same.